أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأراضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلاء فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. فقد بدأت هذه الآية بتذكير المسلمين بما تحقق لهم. Wannan ayoyin sun fara magana ne akan tunawa musulmi abubuwan da suka samu nasarori a baya, kada rashin nasarar da ya auku sakamakon saba wa umarnin ma'aiki da aka yi a yaƙin Uhud ya rauna da muminai cewa a'a, Allah subhanahu wata'ala sai amfani da wannan ayoyin saboda tunawa musulmi nasarorin da suka samu min nasrin sahih bi ta'yidillah ta'ala lahum fi Badr, nasara ne ƙarfin gaske wanda Allah subhanahu wata'ala ta hanyar shi da ƙarfafa wanda ya musu a Badar. Alhali a lokacin ba su da yawa, ba su da ƙarfi. Wala qad nasarakum Allah, Allah ta'ala ya hakika Allah ya ba ku nasara bi Badarin, a yaƙin Badar, wa antum azilla, alhali ku kuna raunana, ba ku da ƙarfi. Wa qad kana al-hadaf min hadha at-tafsir, ya ce hakika hadafin suna wa musulmi wannan huwa shaddu azaim al-muslimin, shine daura azama da ƙwazo na musulmi kada su samu rauni, wa zar'i thiqati nufusihim, da ainihin gina amincewa da yarda da kai a zukata. Wannan yana ɗaya daga cikin sirrin nasara. Lokacin da ka yarda da kanka ya zama baka samu rauni ba, ka zama kana da ƙwazo, baka fidda ƙauna ba, to lallai mai rai yana tare da nasara a rayuwa. Wannan koya a kowane abu ne yau da kullum ne. Shi yasa ma malaman tarbiyya suke cewa yana daga cikin kuskure gwale yaro. A samu wasu su zama suna gwale. Akwai wanda su aikin su ne gwale, kaga ɗan shi da kanshi yake gwale shi, abu kaɗan ya ce ba abin da za ka iya, to yaron ko ba abin da zai iya. Wannan yana faruwa wani lokaci bisa kuskure, kaga kawai yaro yana buya ƙoƙarin shi, baban shi na gwale shi. A nuna mai zai iya, ko da faɗuwa ya a jarabawa ba yanke ƙauna za a yi miki ba, a nuna cewa eh to rayuwa ma tana da haka nan, ba kullum ake kwama na a gada ba, wata rana kai nasara ne, wata rana ka faɗi. Saboda haka idan wannan ya faru ba duniya ta ƙare ba kenan. A duniya tana nan, duniya na nan, za kuma ta ci gaba da zama. Saboda haka ka yunkura, ka yi amfani da faɗuwa wajen yin nasara. To faɗuwa a cikin rayuwa ya kamata mai ƙwazo ya yi amfani da shi ne wajen zabura. Amma lokacin da ka faɗi, ka karaya, ko kasuwanci kake ka fara ka ba kai nasara a wannan ba, to duniya ba ta ƙare ba. Za ka iya yunkurawa a wani fannin, kilan wannan ne bai karɓe ka ba, sai ka zabura a wani fannin da za ka samu karɓuwa. Amma lokacin da mutum ya sadaukar, ya fidda ƙauna, ya raurawa, ya samu rauni, to babu ranar cin nasara. Sai sa a nan gurin ɗaya daga cikin ayyukan da farfaganda na makiya, ɗaya daga cikin abin da suke dasa wa mutane shine wannan fidda ƙauna. Yanzu a cikin abubuwan da so da yawa ake son a yardar da mu shine Najeriya ta lalace. Cin hanci da rashawa ba wanda zai iya gyara.
Wa yake maka? Za a iya. Duk yadda wannan ƙasar ta lalace, akwai ƙasar da ta fi ta lalacewa ta gyara. Ka lura da Jamus, akwai lokacin da aka waye gari Jamus bayan Hitler ya jawo musu sai da ta zama kamar toka. Turawa aka zo aka Majalisar Ɗinkin Duniya aka raba Jamus gida biyu. Amma Jamus da suka yi ƙura sun dawo ko ba su dawo ba? Suka tilasta kansu yanzu yau da su ake damawa a duniya. Da sun riga sun yi saranda fa da shi kenan. Sai na ɗin an ce akwai lokacin da abu yayi abu aka samu shugaba na ƙwarai mai kishin ƙasa ya rufe ƙasar, ya ce idan ba za mu iya ba da yawa mu zama mun dogara da kai wato sai dai mu ba za a shigo da komai daga ko'ina ba, abinci ne ko ne muke takama. A lokacin suka fara cin kwaɗi kai komai sai sun gwada. Yace allura ba wa buƙata da donoji. Yau ga shi nan babu wani ɗan China da a gidan shi bai sa hoton wannan shugaban ba. Sai a lokacin ana ta zaki, amma da abin nan wahala, saboda an ce buƙata ita ce ke sa mutum ya yunkura. Duk wasu abubuwa da kaga dan adam yana samarwa na hanyoyin rayuwa yau da kullum, buƙata ce ke tilasta wannan. Aka ce alhaja ummul ikhtira, buƙata ita ce wannan. To amma mai kwazo shi ne buƙata ke sa shi yunkura, amma mara kwazo ne fashe da kuka iya wannan raunin nan baya nasara a rayuwa. To kada ka yadda wani ya ce wai ba za a iya gyarawa ba. Idan wayan kan wanda ke mulki a yanzu suna jin ba za su iya, wato yara matasa su ce mu za mu iya, mu za mu iya canzawa. Menene babu a ƙasar mu? Arzikin ne babu, ƙasar noma ce babu, me babu? Jama'a akwai ƙasashen da kai nan Misra wallahi akwai wanda mutum sai ya sai filin saman gidanka, sauran gidanka dan ya noma a kai. An gane sauro? Daki in kai daki a sama akwai wanda zai zo ya sai daki saboda ƙarancin ƙasar noma. Kuma a kan ɗakin ɗin nan zai biya ta kuɗin haya da yayi, a haka zai yi noma har ya ci riba banda kuɗin haya. Mu ko ba abin da Allah subhanahu wataala bai ba mu. Mutuwar zuci ɗaya daga cikin abin da ƴan mulkin mallaka na da da na yanzu suke dasa mana kenan. Sai ga abin da kai shi ne wani ya je wata ƙasa yana yaba wa ƙasar. Wani ɗan jarida Malam Salisu Zariya ne yake gaya mana wannan. Wani zuwa da shugaban ƙasa tsoho na da ya je, mun haɗu da shi a Tehran, ya kai ziyara. To a cikin ministocin da suka tare da shi sun yi hira da wani, sai yana cewa ka I like Tehran, kaga wallahi shi su ga tsafta da tsarin wannan abin ta kai ne. Yana cikin wanda suke cikin shugabanci a ƙasar nan za su iya taka rawa da za a samar da canji da sauyi mai kyau a cikin ƙasar. Amma ya tsaya yana yabon wata ƙasar, su mutanen ƙasar su ne da kishin ƙasa suka iya gina ƙasar su. Kai ne kai don ka bi ƙasar ka ta ginu ne kai. To wanda ciki saboda haka tarihi zai ambaci wanda ya yi ƙoƙarinsa. Allah subhanahu wataala a matakin farko yana gani kada mutum faɗuwa akan wani abu ya raunana shi. A'a, za ka iya abinda kawai mutum yake buƙata shi ya canza kai, saboda dukkan wasu abubuwa daga ɗan adam ne. Idan har mutum ya mallaki kudura na canzawa, kuma Allah ta'ala ya halicci zuciya ta ɗan adam aka sanya mata, za ta iya canzawa daga rauni zuwa ƙarfi, daga naƙasa zuwa kamala. Haka ɗan adam yake. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala baya canza abin da ke tattare da mutane har sai idan su mutanen sun canza abin da ke tare da su, abin da ke tare da su. Kenan mutum zai iya canzawa, za a iya samu haka nan. Wannan shine abin da ke faruwa. La'alla mutane za su ci abin nan ruwan da aka samu aka yi jiya ya haifar da matsaloli a wasu unguwanni. Shi ne mai girma gwamnan jiha da tawagoginsa muka samu labari yana shiga lunguna lunguna wajen jaji. Wannan abu ne mai kyau. Mu ma a nan muna yin jajewa waɗanda suka sami rushewa ko na ɓannan da ruwa ya yi, duka Hausa sun ce ba a cewa ruwa ya ɓanna.
Sai ya gyara. Allah subhanahu wataala ya mayar musu da alheri wanda suka samu aka samu matsala a ruguzau ko rusau ko wani abu na dukiyarsu ya tawaya. Allah subhanahu wataala ya kawo hanyar da za a samu mai gurbin wannan, kuma Allah ya bawa mahukunta sun ƙarfin gwiwa na taimakawa kamar yadda muka yi suna lura ne ana dubawa saboda a taimaka. Allah ya ba da himma da imani na taimakawa waɗanda suka sami tawaya ɗin. Wato irin wannan hali ne mai kyau gaskiya na shugabanni na da an san bayan Allah na gargaru wayanda ke shugabanci suna lura da talakawa. Mu a ganin wannan suna ce mai kyau da shugaban nan yake amfani da shi wajen ya lura da abin da ya sami talakawansa. Allah ya ba shi ƙwarin gwiwa ya taimaka musu, ya ƙara musu ƙwazo a kan irin wannan tafarki ɗin da ya kama. Ala kulli hal, wannan aya kamar yadda muke bayani a kanta, wato na tsaya da wannan bayani saboda tsarin ne ya zama za a iya sauraron mu, kuma an tuna mana mu ma mu jaji wa al'umma. Sannan wasu abubuwan da ke faruwa dama na ambaliyar ruwa a duniya da sauransu, dukan su yana da asali. Ilimi ya tabbatar da cewa ba irin wayannan annobobin ba sa faruwa haka kawai. Gurɓacewar yanayi da ɗumamin yanayi a duniya da wayannan manya-manyan ƙasashen azzalumai waɗanda su ne dai suka fi kowa manyan ma'aikatu, an yi da su musamman Amerika kan ta rage dumamin yanayi, ta ki sa hannu, duk sauran ƙasashe suna yi. To kuma yanzu duniya da yake lokacin da duniya ta yi zafi irin wannan abu ya faru ana samun ambaliya yana faruwa. Yanzu bala'o'in da ke faruwa a duniya an san mafi yawan kaso mafi tsoka na doron ƙasa ruwa ne tekun. To sannan kuma akwai ƙanƙara wanda bisa hikima Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ƙanƙara a duniya. Dumaman yanayi yana sanya wannan ƙanƙaran tana zagonyewa, idan ta zagonye za ta ce ta ya ambaliya a teku, teku in ya ambaliya sai ya haifar da matsaloli. Za a ga kusan duniya a yau ba inda ba a samun irin wannan karisa ne. Sai sa Allah ta'ala ke cewa zahara al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Fasadin da ke faruwa a bayan ƙasa ko a cikin ruwa yana faruwa ne saboda abin da hannun ɗan adam ya tafi. Allah ta'ala ba zalimi ne, ya sanar da shi dokoki da ka'idoji na rayuwa. To lokacin da mutum ya saba wa'annan ka'idoji, ya saba wa'annan dokoki, to za a samu matsala. Shine muke gani a yau ake samun yawan wannan matsaloli. Ko kuma mu ma a yanzu kaga mutum saboda son zuciya ya je ya yi gini a matattaran ruwa daidai inda hanyar ruwa, shi kuma ruwa duk lokacin da aka yana da ƙarfi ya zo unguwar mutane inda ruwan su nan yake taruwa, nan ne matattaran ruwa, ya cike shi, yanzu ya yi gini mai ƙwari, sai ruwan ya zo ya bugi gidan dutse ya koma wa talakawa, saboda shi ba abin da zai same shi. Abin da ke faruwa ke ne irin wannan rashin haƙƙin makotakan da sauransu abin takaici ne. Muna ana sakaci sosai ɗan uwa musulmi, sai an koma an gyara irin waɗannan abubuwa. Ala kulli hal, Allah subhanahu wataala yake ƙoƙarin gina mu'minai, yana sa musu menene wal itminani ila qudratihim wal amal bil mustaqbal. Ayan nan ta zo tana son su sa muna tsuwa da irin ƙarfin da Allah subhanahu wataala ya ba su, sannan a ba su himma cewa za su iya, wato su zama cewa fita yana tare da su, kada dan su yi rashin nasara a baya. Faqad nasarahum Allah, don haka Allah ta'ala yake ce musu hakika ya taimaka musu aiki. Wa hum ala darajatin kabira min ad-da'f, a daidai lokacin da suke matsayi mai girman gaske na rauni, wa qillatul adad, da ƙarancin adadi, wa da'alatul udda, da karanci sosai na tanadi na makami. Kamar yadda ya zo a lokacin haisu kana adaduhum, a lokacin adadin su mutum 313 ne, ma imkaniyatin basita qalila, tare da kayan fada wanda yake kaɗan. Wa kana adadul mushrikin yaqumu 1000 Muqatil, a daidai lokacin da mushrikai sun fi mutum 1000 a wancan lokacin da aka yaki Badar, tare da imkaniya kabira da suke kayan fada da yawa. Fa idza kana al-amru kadhalik falyattaqullah, idan al'amari haka ne Allah ta'ala ya ce to ku ji tsoron Allah, wani yastanibu mukhalifat awamir nabi, Su nisanci, musulmi su nisanci saba wa manzo sallallahu alaihi wa sallam, saboda saba wa ma'aiki shi ne haifar da wannan rashin nasara din. Liyakunu bidhalika qad addu shukra al-mawahib al-ilahiyya, saboda idan suka yi haka sai zama sun ba da godiya na abubuwan bai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, ku ji tsoron Allah ko fa gode wa Allah. Sannan aya ta gaba ta ci gaba da bayani, cikakken bayani akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka wa mu'minai a Badar. In taqulu lil mu'minin, Allah ta'ala ke gaya wa ma'aiki, ya ce lokacin da kake gaya wa mu'minai kana ce musu alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ika munzalin, shin da yake ku ba Ubangijinku yayi muku madadi da mala'iku 3000 masu sauka? Ay uzkuru واذكر أيها النبي, كتنا كما النبي كتنا يوم كنت تقول للمسلمين ضعفاء آنذاك, a lokacin da kake gaya wa musulmi raunana a wannan lokacin, ukhruju, ku fita yaƙin Uhud Badar, kan ku tsoron ƙarancin adadin. Wa sayamuddukum Allahu bil mala'ika, da sannan Allah ta'ala zai taimaka muku ya muku madadi da mala'iku. Ala yakfikum zalik, su wannan ba zai ishe ku ba. Ita cikin nasarar sahib, ku samu nasara wanda yake na kai na yankan wuƙa ala jihadil mushrikin al mudakkikin bil silah, akan wayannan rundunonin na mushrikai, wannan tarin dawakin nasu wayanda suke cike da makamai. Na'am, eh, ayyuhal muslimun, ya ku musulmi, laqad tahaqqaqa lakum dhalik fi Badr, wannan ya tabbata gare ku a lokacin yaƙin Badar, natijata sabrikum wa istiqamatikum, saboda hakurinku da dauriyanku da tsayin ku tsayin daka da kuka yi a lokacin yaki. Wal yau, a yau ma yatahaqqaqu lakum dhalika aidan, wannan zai iya ƙara faruwa idza ata'tum awamiran nabiyya, idan har kuka yi da'a wa horon manzo, wa sirtum wisqa ta'limati wa sabartum, kuka bi daidai da koyarwarsa kuma kuka yi haƙuri kuka daure. Allah ta'ala ya ce bala, haka lamari yake, in tasiru wa tattaku, idan kuka daure kuka samu takawa, wa ya'tukum min fawrihim. Al-fawr suka ce irin tafasan nan da tukunya kai yi lokacin da ta tafasa sai ta juya na sama ya koma ƙasa, na ƙasa ya koma nawa. Wannan kinaya ne akan gaggawa, sannan da saurin da yake canza mu'adala da sauri, cewa lokacin da ainihin makiya suka zo muku cikin gaggawa za su canza mu'adala na nasara ko abin da ya kama da haka nan, sai Allah subhanahu wataala ya ainihin agaza muku da gaggawa. Yumdidkum rabbukum bi 5000, nan take ubangijin ku zai yi muku madadi da mala'iku 5000 min al mala'ikati musawwani, musawwani, mala'iku musawwini ne. Ma'anar musawwini aka ce mu'allimi, wa'inda suke gwanaye na yaki, ay mu'allimina ala silah wa mudarribina ala al-qital, su ne musawwini, ba wai masu alama kawai ba, a'a, gwanayen yaki sun iya yaki, su ne za a turo muku. Allah ya ala anna nuzul al-mala'ika hadha lam yakun huwa al-amil al-asali fi tahqiq hadha al-intisar. Sai dai ba saukan mala'ikun ne zai haifar da intisari, su za su zo su samar da natsuwa ne, ba taklifin su ba ne ku ku zauna su yi muku. Amma a gaskiya ya tabbata hatta a zamanin mu cewa lokacin da aka shiga aka gwabza, idan buƙata ta zo ya zama na yaƙi ne na zalunci, Allah subhanahu wa ta'ala yakan turo mala'iku, wani lokaci yakan ba su izinin ma su shiga faɗa, sukan shiga faɗa din, ba za a bari a rusa addinin Allah gaba ɗaya. Yaƙin da aka a kudancin Lebanon na kwana 33 nan, da yawa daga cikin mujahidai sun faɗa, kuma Yahudawa sojoji kuma sun tabbatar da wannan, sun tabbatar da cewa sun ga wasu, akwai bai wuce, akwai waɗanda sun fi mutum ɗaruruwa waɗanda aka dinga kai su asibitin mahaukata, sojojin Isra'ila bayan yaƙi.
Sun haukace saboda an ɗauka mahaukata ne. CNN ta taɓa jira da wani sojan a lokacin daga cikin sojojin Yahudawa, yake cewa matsalar mu shine Allah ya tare, Allah ya tula ya tare a gindin su, namu Allah ma sai tare a gindin su. Sai bature ta tambaye shi tace, "Are you okay? Lafiya ko an tabu ne?" Yake, "Yes, I'm okay, I know what I'm saying." Na sa abin da nake faɗi cikin fushi. Yace Allah ku da nasu duk sun tare a gindin Allah. Haka za a gani akwai wanda suke cewa shi kansa wani mujahidi yake gaya wa wasu mu'mini, wannan labarin shi ma na hakika ne. Me ke faruwa? Wani mujahidi da abin da yake faɗi, yake cewa shi kadai ne ya zo yana so ya harbi, sai ya fita ƙauna saboda yana yayi bai san ashe makiya sun yi shi ƙofar rago ba, shi kadai ne a wajen, ga sunan sun bullo. Ya yi haka ya zo a lokacin ya ɗauka ƙonar bakin wake kawai mutuwa zai. Amma Allah subhanahu wataala me ya faru? Sai Allah subhanahu wataala a daidai wannan lokacin ya sa ya aikin nasa. Shi dai ya zo da bindiga, bindigar shi ma bule ya zo ƙarshe, kawai sai ga mutane suna ta faɗuwa. Ya wai da haka bai ga kowa ba, shi kaɗai ne. Ya tabbatar da baki ya harbin ba. To wallahi irin wannan ya faru. Akwai wanda suke cewa mun ga mutane da fararen kaya a farin doki suna saukowa daga sama. Shi yasa abin matuƙar ai Allah ta'ala ne ya ɗauka, in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kuka taimaka wa Allah to Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da digajigan ku. Allah ba zai bari addinin sa ya faɗi ba, ba zai bari su yi abin da suke so ba. Allah subhanahu wataala zai ci gaba da taimakawa bayan su. To a nan gurin Allah ya turo mala'iku, matuƙar ku kun tsayi kun ci gaba da aiki da takalifin ku, to wannan madadin yana nan take tsammanin a dane har yanzu. Abin da kawai ake buƙata ku samu takawa, shi ne sharadi na farko, ku sami yaƙini kuma da sauke takalifi. An gane ai. Sai sa a nan gurin Allah subhanahu wataala yake cewa ala anna nuzulil mala'ika hadha lam yakun huwa al-amil al-asasi fi ta'qiq an-nasr. Saukan mala'iku ba shi ba ne sababi na tushen da ya haifar yake saukar da nasara ba litaqi hadha al-intisar lakum gare ku ba, bal an-nasru min 'indillah, nasara daga Allah ne, saboda su mala'ikun ma ba za su yaƙin ba sai an shi su bil hasali ba sa yin yaƙin sai in ya kama dole. وليس نزول الملائكة إلا لتطمئن قلوبكم. ملائكة ba su zo gadan kowa ba ne sai dan su sama muku natsuwa cewa suna tare da ku, ba za su ƙyale wani shaytan ya zo nasara ba za su ƙyale ba. Wama ja'alahu Allah illa busra lakum. Allah bai sanya wannan ba face bushara gare ku, wani tatma'inna qulubukum bi, kuma saboda zukatan ku su samu natsuwa da haka. Waman nasru, nasara ba ta kasance da kowa ba illa min indillahi al-aziz al-hakim, sai daga Allah mabuwayi mai hikima. Fa huwa al-alim bi subul an-nasr, shine masanin hanyoyin nasara, wa mafatihul zafar, da mabudan cin nasara din, wa huwa al-qadir ala tahqiqi, kuma shine mai ikon tabbatar da nasara din. Sannan aya ta ci gaba da bayani da cewa liyabba barqan min allazina kafaru, don Allah ya halakar da wasu ɓangare na kafirai a gama da su, au yakjitahum, ko ya subata su, ya bakanta musu suna kallo su da suna faɗuwa ba sa nasara, fa yanqalibu kha'ibin, su juya a tababbu ba nasara a tare da su. A nan aya ta gaba ita wannan tana da sababin sauka. Nan za mu gane Allah subhanahu wataala in dai magana ce ta abin da ya shafi fagen sa baya sassauci. Duk wani bawa ko mun girman sa ko mun matsayin sa, bawa ne na Allah subhanahu wataala. Ya faru kamar yadda malaman tafsiri suka haka yi cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muka ji a darasin da ya gabata, an ji mai ciwo, an Hatta turmin haƙorin ma an karya. A lura da haƙori a ce kuma turmi a karya wa mutum. An karya wa manzon Allah haƙori, an fasa miki kai, jini ya kwarara. A lokacin akwai Salim, ɗaya daga cikin maulan Abu Huzaifa, ya kasance yana zuba wa ma'aiki ruwa yana wanke jini. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ce, ya za a yi al'umman da ta zubar da jinin manzanta za ta samu falahi, rabauta? Wannan kalmar da annabi ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da saƙon wannan ayan da muke karanta, cewa za su samu rabauta. Zai ce ba za a yafe musu ba, amma wannan kalmar da yi Allah ta'ala yake cewa laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wannan aya din malaman tafsiri sun yi bayani akan ta. Wa qad waqa'a bayna al-mufassirin fi tafsir hadhihi al-aya kalamun kathir. An yi maganganu da yawa a tsakanin malaman tafsiri kan wannan aya, amma hakikanin lamari ayoyin da suka biyo baya ci gaba yana ƙara fassara maka dai abin da aka haƙaito din haka ne. Illa anna ma huwa musallamun taqriban, abin da dukkan aka yi ittifaqi a kai shi huwa anna al-ayatu hadira. Wannan aya da makaranta yanzu nazalat ba'da ma'rikati Uhud, ta sauka ne bayan yaƙin Uhud. Wa hiya tartabitu bi ahdath tilka al-ma'rika, tana da alaka da abin da ya faru a wannan yaƙin na Uhud. Wal ayat as-sabiqa tu'ayyidu hadhihi al-haqiqa aidan. Ayat da ta gabata suna ƙarfafa wannan hakika. Yakunu ma'ana al-ayat at-tali, ma'anar wannan ayat zai zama kamar yadda za mu bayani yanzu, cewa laysa laka hawla masirihim, wato fassarar gundarin wancan mutum, laysa laka min al-amri shay'un, ba ka da wani al'amari a cikin lamarin makomar bayina. Amma Allah yana cewa makomar bayina da dukkan wannan laifin bayina ne. Wannan mafi yawan lokaci Allah yana magana da manzon Allah da sigar da ake cewa iyyaka ali wa iya jar. Wato ana cewa bari a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Su da yawa manzon Allah baya kalma sai a kan ne la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ka ja furta Allah ta'ala ne mai shi da cewa baya faɗin sarran da abin da ya faɗa wahayi. Amma ne yasa a nan gurin daga yin wannan addu'an sai Allah ta'ala ya saukar da wannan, saboda ai magana cewa duk yadda ka gani ka bar bayan Allah jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya halice su bayan sa ne. Al-khalqu ya Allah ahabbu an-nas menene ahsanuhum ko aqdamuhum li iyali. A wani hadisi ma'anar sa nake gawo cewa halittun Allah iyalan Allah ta'ala ne. Duk abin da Allah ya halitta iyalin Allah ne. Mafi soyuwan bayi zuwa ga Allah shine wanda ya kowa kyautatawa da hidima wa wannan iyali ta Allah. Kar ka zama mai cutar da iyalan Allah. Kamar mutum ne da ƴaƴayensa ko sun dubu duk yana son kowa kan kowa da ake ai sun yawa saboda haka to bari wani ya taimake kai kashe ma wasu. Eh, ai sun yawa ba ka kashe wani, kashe wani. Wannan za ka so shi? A duniya kana da masoyi kamar shi ko kuma ki. Ta ya taimaka ma ya rage maka su ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci bayan su, shi ya san dalilin da ya sa ya halicce su, saboda haka yana kishin bayan kuma yana buɗa musu komai girman da laifin da su, ko da laifin su ya kai masu ciwo manzo Allah ciwo, su kai haƙorinsa idan suka koma zuwa ga Allah, Allah zai yi. Abin da wannan ayat ke nuna su. Aka ce manzo Allah laysa laka min al-amri shay'un, ba ka da dukkan lamari, ba ka da dukkan lamari. Wannan na magana sosai wanda ana yin isharar lokaci, to ba zan karasa wannan bayanin ba sai a darasi na gaba. Abin da yake da muhimmanci mu gane shi ne cewa bayi na Allah subhanahu wataala ne. Don haka ba ruwan ka dan kaga wani bawa yana sabo ka kore shi daga rahama Allah, saboda ba ta gidanka ba ne, ba ta gadon ubanka ba ne, ta Allah subhanahu wataala ne. An ba kai sa'a ba kai zai kore ka, ya ba wancan dama. Allah ta'ala ya kare mu daga cikin masu koran mutane. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.